Bismillahirrahmanirrahim. Auren babban mutum. Babi na 14. Ba a fi minti 20 ba family doctor su ya zo. Musayyid ya masa iso zuwa falo. Komawa ɗakin ta yi ya same ta kwance, amma ta sa doguwar riga mara nauyi, mai ƙaramin hannu baƙa sai ratsin fari. Tana ganin sa ta fara shirin tashi. Shi ko tsayawa ya yi yana kallon ta ganin kayan da ke jikinta. Ji ya kishi ya kama shi, ya ce, "Amma ina hijab ɗinki?" Nuni ta yi masa da wardrobe, ya yi dariya, ya ce, "Nan kuma kika wulla shi?" Ita kam dafa ciki ta yi ya ɗauko mata ta sa suka fito. Dakta na zaune yana ganin su ya miƙe tsaye yana murmushi. Ya ce, "Sir Musayyid, yaushe kai aure ban sani ba, ga shi da alamu har an samu ƙaruwa." Kallon juna suka yi tsakanin Musayyid da Zara. Ya yi murmushi ya ce, "Inda na yi ai za ka sani. Wannan matar Daddy ce." "Oh sorry, wallahi ban sani ba ne." Zara na kwance kan sofa tana jin su. Cikin ranta ta ce, "Rainin hankali." Daktan ya gaida ta ya ce, "Me ke damun ki?" Zaune ta tashi tana cije lips, Musayyid ko ji yake kamar ciwon a jikinsa yake. Ta ce, "Ulcer ce." Nan ta faɗa masa yanayin da take ji a jikinta. Magani ya rubuta sannan ya ce ko gobe ne su zo za a yi mata scanning da kuma awon fitsari. Amma ta daina cin yaji da maiƙo da abu mai tsami. Amma a sa ido kan hakan don yanzu ulcer tana rashin kyautawa. To kawai ta ce, cikin ranta kuwa ta ce ba inda za ta. Tare suka fita da Musayyid, da kansa ya siyo mata magani, ta ce tea za ta sha. Ya haɗa mata sannan ta sha maganin ta kwanta. Yana kallon ta tausayinta duk ya kama shi. A lokacin gidan Momi ya yi niyyar zuwa amma ya fasa saboda jikin Zara. Ba ta farka ba sai bayan magariba. A lokacin ya je sallah ya dawo. Yana zaune kujerar da ke fuskantar ta ya zuba mata ido. Tana tashi suka haɗa ido. Ya yi mata murmushi ya ce, "Sannu, yaya jikin?" A hankali ta miƙe ta ce, "Da sauƙi, na gode fa." "Mene ne a ciki don na taimaki kaina? Ina ga kaina na yi wa ai ko?" Murmushi ta yi ta ce, "Haka ne. Zan je na yi wanka na yi sallah, idan na kintsa zan dawo." Ya ce, "Ba komi." Sai bayan isha'i suka zauna a falo can ciki suna kallon katun. Kallon ta yayi ya ce, "Ni fa na gaji da ganin waɗannan watsatstsun." Dariya ta yi ta ce, "Ni kuma sai na gani, sai dai ka koma wancan ka kunna abin da kake son gani." Murmushi yake ya ce, "To a nan na yi niyyar gani, kuma sai na kalli abin da nake so." Ta ce, "Kamo zaɓinka, kana kamowa zan tashi kuwa." Ta faɗa tana juyar da kai. "Oh sorry Mommy, wasa nake yi, mu ga abin da kike so ɗin ni ma ina so. Ko kai fa, my son?" Ta faɗa tana yi masa gwalo. Dariya ya yi a hankali cikin ransa ya ce, "Yanzu zan kora ki yarinya." Sai da aka gama katun ya kai AMC Movie. Sun haska wani fim. Zara ido ta zaro ganin wani horror ta sa ƙara ta zura ɗaki da gudu. Shi ko ya sa dariya har da gyara kwanciya. Ya ci gaba da kallon shi ya ce, "Ai ga shi nan kin gudu. Yanzu na yi kallo na ai." Ya gyaɗa kai yana dariya, gami da waigen hanyar da ta yi. Tana zuwa ɗaki ta saki ajiyar zuciya har da dafa ƙirji. Gani nai ta yi shiru can ta yi murmushi kawai ta ce, "Za ka sani ne." Farin mayafinta ta ɗauka ta layance dukka jikinta har kanta da shi ta nufi falon. Musayyid na kwance hankalinsa kwance yana kallon ji ya yi an ce, "Kai!" cikin murya ta ba da tsoro. A hankali ya juyo da kansa ai ko ya ga mutum tsaye da farin kaya. Ko motsi ba ya yi. Ai da gudu ya hau sama har yana bigewa da gwiwarsa. Yana zuwa ya banke ƙofa yana haki. Zara dariya ta sa ta ce, "Kai ma ba za ka yi kallon ba." Ɗaki ta koma ta kwanta cike da nishaɗi da jin daɗin tsoratar da Musayyid da ta yi. Da asuba Musayyid tsaye yake bakin mirror a cikin toilet bayan ya yi alwala. Ya tsaya yana kallon siffar da Allah ya masa ta tsantsar kyau. A da in mutane na faɗa masa yadda yake da kyau ba ya yadda, gani yake kamar suna zuga shi ne. Amma yanzu ya yadda da kalamansu, duba da yadda suka kasance cikakkun Fulanin asali na cikin ruga, wanda inda za su yi rayuwa babu gida babu gida gaba babu gida baya sai bukka, da ba za su fi aƙalla biyar ba. Tunowa ya yi da abin da ya faru da su har suka baro garinsu, wanda a nan ne suka yi rashin mahaifiyarsu. Sanadiyyar wuta da wasu masu fataucin mutane suka sa wa dukkan rugar. Ta sanadiyyar hakan ne suka bar cikin dajin har Allah ya kawo su cikin birni wanda babu wanda suka sani. Jin kiran sallah ne ya dakatar da shi daga tunanin da ya tafi. Ya fito ya sa kofi ɗin jallabiyarsa ya sauko ƙasa don zuwa masallaci. Daidai room ɗin Zara ya tsaya yana kallon ƙofar. Cikin ransa ya ce, "Wannan ko ta tashi ko ya jikin nata?"
Ya fi minti 3 a gun sannan ya fita. Bayan an idar ne ya zauna ya kamo tashar Sunna TV yana jan carbi. Lokaci-lokaci yana kallo. Hanyar room ɗin Zara. Har wajen ƙarfe 8 ba ta fito ba. Kasancewar yau Sunday ba aiki hakan ya sa Musayyid ya ɗan kwanta a gun ƙasan kafet. Ai ko bacci ya ɗauke shi. Sai wajen 10 ta fito sanye da wando skin tight baƙi sai jar riga mini wanda ta tsaya mata a iya ƙugunta. Sai farin hijab da ta sa har gwiwarta. Kwalliya ta yi sosai wanda ta jima ba ta yi irinsa ba. Ta sa turarenta mai ƙamshi ta yi fakin da gashin kanta. Ta sa ribon guda ɗaya, amma sai ka yi zaton da yawa ta sa, saboda tozon da gashinta ya yi, saboda Allah ya hore mata gashi. Ko da ta fito sauran falon ba kowa. Kallon ɗayan falon ta yi nan ta hango shi kwance, don haka ta yi murmushi ta nufi wajen tana cikin sanda don ba ta so ya ji ta. Tana zuwa tsaye ta kansa tana kallon yadda yake bacci, fuskarsa kamar mai murmushi. Yanayin bakinsa kawai za ka kalla ka san cewa Musayyid lokacin da yake yaro ya zuba shagwaɓa, don bakin nasa kamar na yaro. Dariya ce ta kama ta ganin yadda yake barci, da sauri ta rufe bakinta ta ɓuya bayan kujera.
Ku yi haƙuri fa da karatun nan, wallahi ba ƙaramin ƙoƙari nake muku karatun nan ba. Ba za ku gane ba, ku dai Allah ya sa mu dace, shi ne kawai.
Cikin muryar ban tsoro ta ce, "Miyau." Kamar daga sama Musayyid ya farka yana dube-dube, amma ba abin da ya gani. Girgiza kansa ya yi yana shafa fuskarsa ya koma ya kwanta, har da gyara filo. Tana kallonsa tana murmushi, don haka ta kuma matsowa daidai inda zai ji ta. Ta kuma cewa, "Kai mai bacci miyau." Ai da sauri Musayyid ya tashi yana karanto Ayatul Kursiyyu, yana dube-dube. Leƙe-leƙe ya kama yi, ciki kuwa har da bayan kujeru, wanda Zara kanta a ƙasa yake tana dariya ba ta san yana dube-dube ba. Ƙamshin turarenta kawai ya ji ya san cewa Zara ce. Tsaye yake a kanta ya harɗe hannunsa duka a ƙirjinsa, yana kallon ta, fuskarsa ɗauke da murmushi, wanda duk bata san abin da yake ba. Har ya tsugunna yana kallon ta duk bata sani ba. Ji ta kawai ya ce, "Sannu Momi, sannu da tsorata ɗan naki," ya faɗa yana murmushi, don ya gano jiya ma ita ce ta tsorata shi. Da sauri ta ɗago kai suka haɗa ido ya ɗaga mata gira yana dariya. A hankali ya ce, "Momi kin yi ƙoƙari fa." Dariya ta yi tana shirin tashi ya tsai da ita. Juyowa ta yi tana kallon sa. Shi ko kallon dukkan jikinta yake ganin skin tight ɗin da ta sa ya matse ta, amma ba ka iya gano komai na jikinta. Kallon kyawawan fararen ƙafafuwanta kawai yake yi. A ransa yake jin ina ma ya samu mace kamar ta, yarinya mai barkwanci da iya kwalliya. Ji ya yi ta ce, "My son ka tsaida ni yunwa nake ji kuma." Dariya ya zo har gabanta ya kafe ta da ido, suna jin ƙamshin juna. Ya fara magana kamar ba ya son yi. Ya ce, "Wato so kike ɗan naki ya kamu da ciwon tsoro ko?" Kanta na ƙasa tana wasa da gefen hijab ɗinta ta ce, "Ai kai ka fara my son." "Da na fara ai na ba da haƙuri, ashe ba ki haƙura ba," ya faɗa yana kallon yanayinta. Zara ta ce, "Ai ba zan sake ba, kawai dama ina so na ga jarumtarka ne." Dariya ya ce, "Za ki ga jarumtata ne sai ran da na kawo miki zuƙeƙiyar amaryata. A nan za ki tabbatar da ni ɗin jarumi ne." Dariya take sosai har da nuno shi da yatsanta, tana dariya. Shi ko kallonta kawai yake cikin ransa yana mamakin yadda komai idan ta yi kyau yake mata. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta kallo shi ta ce, "Kai kuma jarumtar taka a kan zaɓo kyakkyawar mace za ka yi?" Ya ce, "I mana Momi, ranar za ki sha mamaki. Ni dai yanzu ni ma yunwa nake ji, so nake na je gidan ɗayan momin tawa." Zara ta ce, "Ni ma da na bi ka." Musayyid murmushi ya ce, "Sai dai ku je da Daddy na." Lokaci ɗaya fuskar Zara ya canza don ba ta so a ce wani abu wanda za su keɓe da Daddy ya haɗa su. Musayyid na kallon yanayinta. Domin ba tun yanzu ba ya gano kamar ba ta son Dadinsa, amma bai magana ba kasancewar ba huruminsa ba ne. Nan ya canza salon hirar ya ce, "Shi kenan za mu je tare, amma sai dai idan Daddy yana gari, kin yadda?" Girgiza masa kai ta yi ta ce ita ta fasa zuwan ma gami da juya masa baya. Sosai ta ba shi dariya, ganin yacce take masa shagwaɓa ya ce, "Ni na taɓa ganin uwa ta fi ɗanta shagwaɓa ma? Bari Daddy ya dawo gidan zan bar miki sai dai in ki yi wa Daddy na."
Da sauri ta juyo tana cinno baki cikin jin haushi, ta yi hanyar dining. Musayyid ko bin ta yayi yana dariya yana ba ta haƙuri. Sai ƙarfe 12 ya bar gidan. Ya yi mata sallama kan cewa za shi gidan Momi. Kallon shi ta kawai ta ci gaba da danna wayarta. Yana tsaye yana murmushi ya ce, "Momi sarkin rigima. Ni dai gaskiya ƙanin da za ki samar min nan gaba ba na so ki samo mana mai rigima. Gara ma tun yanzu na faɗa miki ki ji." Ai ba ta san sanda ta yi dariya ba ta ɗauko filo ta jefa masa. Ya fita yana dariya da jin nishaɗi a ransa. Har ya bar gidan Zara dariya take, domin ya sa ta dariyar da ba ta yi niyya ba. Can kuma hawaye suka shiga biyo mata. Cikin ƙaramar murya ta ce, "Ba zan haihu da Abbanka ba har abada, domin ba na son sa. Tsautsayi ni ma da karambani na ya sa har ya san gidanmu kuma ya aure ni." Gate aka buɗe masa ya shigo, har yanzu da fara'a zaune a kan fuskarsa. Masu gadi suna kallonsa ɗayan ya ce, "Sir Musayyid sarkin fara'a." Mufida ce da Khairat zaune sun yi rubda ciki suna nuna wa yadda Khairat za ta yi art ɗin birth. Da sallama ya shiga, Khairat na ganinsa ta taso da gudu ta ce, "Oyoyo my yayana." Da fara'a ya ɗauke ta yana kissing ɗin gashinta, wanda ya sha gyara ya ce, "Da ke zan tafi my daughter." "Yeah," Khairat ta faɗa tana ɗaga hannu sama. Harara ya doka wa Mufida wacce ta tsare shi da ido. Tun shigowarsa tana mamakin wani kyau da ya ƙara, kamar wani ango ɗan bana bakwai. Musayyid ya ce, "Idan mutum maye ne sai dai ya ci kansa." Da sauri Khairat ta ce, "Yayana meye maye?" Tana kafaɗarsa ya juyo da fuskarta ya ce, "My daughter, ana nufin duk wanda ya fiye kallon mutum shi ne maye, kuma har cin mutane ma suna yi." Khairat cikin tsoro ta ƙanƙame Musayyid ta ce, "Wayyo Allah, Allah ya sa ba za su cinye ni ba." Mufida ta zo iya wuya don ta fahimci da ita yake, rainin wayo ne kawai yake nuna mata. Musayyid ya ce, "In dai kina addu'a ba za su cinye ki ba. Mu je ciki gun Momi." Za su wuce kenan Mufida ta tashi tsaye cikin hasala ta ce, "Kuma mutum komai taurin kansa da gaddamarsa dole sai ya kasance mijina, uban yarana ba yadda zai yi." Ko kallonta bai yi ba ya yi ciki shi da Khairat. Tun da tana bala'i daga ƙarshe ta sa kuka, wai ita ce mayya. Idan har ita mayya ce to shi ma maye ne don kuwa jininsu ɗaya ne. Da sallama ya shiga ɗakin Momi tana zaune tana ƙirga wasu kuɗi. Tana ganinsa ta juyar da kai gefe ta ci gaba da abin da take yi. Cikin ransa ya ce, wato Momi na da ɗayan Momin kenan ba sa yafiya, duk abin da aka musu sai sun rama. Ɗan murmushi ya yi ya ajiye Khairat daga gefe ya je har gunta ya tsuguna, gami da riƙe ƙafarta. Ta rufe ido ya ce, "Momi ina kwana?" Ya yi magana cikin murya mai ban tausayi. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba.